Me yasa? Saboda gwamnatin ba ruwanta da Allah, gwamnatin ba ruwanta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gwamnatin babu ruwanta da mutanen kirki waɗanda suka ginu a bisa tarbiyya. To, abu na farko kenan. Abu na biyu, gudanar da tsarin makarantu da manhajar karantarwa, wato syllabus da kuma curriculums, a bisa tsarin da ba na Allah ba. In kuka dubi makarantunmu yanzu, a yau shekara nawa ne? 1984 zuwa 1986, wato yau shekara 24 ko shekara 22, aka yi ta gwagwarmaya akan a nan Zaria a bar yara 'yan mata da ke firamare da ke sakandare su rinka sanya hijabi. Aka kai gwauro, aka kai mari, aka faɗi, aka tashi, aka shiga, aka fita da ƙyar. Ma'ana ke yanzu da aka haife ki kwanan nan baki san me aka shawo ba, kin ɗauka duk 'yan mata tun da aka kafa makarantu da haka suke sa hijabi. A'a, da guntun skirt ake sa, mini skirt, wando ake sawa matsatse, zulumbuwar riga ake sa wadda take bayyana dukkan kwanoni na jikin ya mace budurwa. Kuma a tura ta makarantar firamare ta balaga, a tura ta makarantar sakandare, babu bambanci tsakanin musulma da kafira. A da tura su ake babu hula a kansu, babu dan kwali balle hijabi. Me ya faru? Makarantun ba sa gudanuwa a bisa tsari na ainihin Allah. Sannan manhajar karatu, syllabus, kamata ya a ce ko da makaranta makarantar boko ce, akwai tsari na karantar da addini a bisa tsarin da ya kamata, akwai tsari na karantar da tarbiyya a bisa tsarin da ya kamata. Za mu zo za mu ƙara bayanai akan wannan insha Allah. Don haka gudanuwar mafi yawancin makarantu ko kuma dukansu a bisa tsarin da ba na Allah ba ya taimaka wajen ainihin lalacewa da taɓarɓarewar tarbiyya. Sannan na uku, gudanar da yin auratayya da zaman aure ba tare da bin tsarin Allah ba, wannan ma ya lalata tarbiyya. Yau in aka tashi yin aure, aure ake irin na al'ada, aure ake irin na 'yan boko, aure ake irin na Kiristoci. Wannan irin gudanar da tsarin aure a bisa irin wannan ya haifar da lalacewar tarbiyya, ya kuma haifar da 'ya'ya marasa tarbiyya waɗanda ake haihuwa sakamakon irin waɗannan ainihin auratayya na al'ada ko auren 'yan boko ko kuma auren waɗanda suke 'yan duniya ne waɗanda suke kwaikwayo Kiristoci. Sannan aka zo tsara zaman auren, sai a ƙi tsara zaman auren a bisa yadda Allah da manzon shi suka ce, sai a tsara zaman auren a bisa al'ada, ko a tsara zaman auren a bisa boko, ko kuma a je a kwaikwayo al'adu na Kiristoci da Yahudawa a ce a kansu ne za a gina irin wannan zamantakewar aure. Wannan na ɗaya daga cikin dalilai da suka rugurguza mana tarbiyya a yau. Allah ya kyauta. Na huɗu, gurɓacewar kyakkyawar alaƙa tsakanin hukumomi da malaman kirki masu tsoron Allah da nasiha da faɗar gaskiya da kuma tsayawa akan gaskiyar ba tare da tsoron kowa ba. Ma'anar wannan maganar ita ce, an samu alaƙa ta lalace, ta yi muni tsakanin gwamnatoci masu mulki da kuma malamai waɗanda suke faɗin gaskiya. Ba don kuma ba, saboda su waɗannan gwamnatocin sun shigo ne a bisa zalunci, kuma sun zo ne su yi zalunci, kuma sun zauna ne a kan su tabbatar da zalunci. Wannan sai yasa malamai na sunna masu faɗar gaskiya, mutanen kirki waɗanda ke da tarbiyya, tafiyarsu ba za ta yiwu da ire-iren waɗannan gwamnati ba. Domin me? Domin za a nemi malami ne kaɗai domin me? Don ya goyi baya akan zalunci, zai ce ba zai ba. Wannan sai gurɓata alaƙa. In ya gurɓata alaƙar, sai masu mulkin su tafi su ta yin abin da suke so, shi ko malamin ya je ya ta wa'azi ko kuma ya ja baki ya shiru. Ƙarshe dai sai a haifarwa da talakawa ɗan da babu ido, cikin da bai da uba. Ina ma'ana haka? Duk sadda aka ce gwamnati tana faɗa da malaman kirki, malaman kirki suna faɗa da gwamnati, babu yadda za a yi alheri ya tabbata ga talakawa, domin maganganun da za su rinka faɗe na nasiha babu ruwan gwamnati a ciki, ba za ta ɗauka ba. Zaluncin da ita kuma gwamnati za ta rinka yi, ba za ta rinka neman malamai suna nuna mata haka bai halatta ba. Don haka sai zama su wane ne za a galabaitar? Talakawa ne. Mai wa'azi ya zo ya faɗi maganganu, talakawa su ji wannan gaskiya ce, sai kuma su fita sai su ga waɗannan maganganun a aikace ba za su tabbata ba.
Ita kuma gwamnati abin da ta tashi zartarwa shi za ta zartar. Don haka kullum sai zama tufka da warwara ke faruwa a cikin kwakwalan talakawa. Sannan zaluncin kuma in ya tashi, yadda zai bugi masu wa'azin haka zai bugi talakawa. To lallai gurɓacewa ta kyakkyawar alaƙa tsakanin hukumominmu da kuma ainihin malaman kirki waɗanda suke faɗin gaskiya ya taimaka wajen lalacewar tarbiyya. Sannan na biyar, samuwar alaƙa tsakanin hukumomi da miyagun malamai 'yan duniya. Yayin da ya zama gwamnatocin ba sa hudda da malaman kirki, sai suka koma suna hudda da matsafa, suka koma suna hudda da 'yan bidi'a, suka koma suna hudda da malaman da kawai manufarsu ita ce a ba su kujera su je su yi aikin hajji, manufarsu ita ce a ba su kujera su je su yi umara, manufarsu ita ce a ba su geron kunu da sukarin azumi, manufarsu ita ce a ɗibi sukari ko kuma shinkafa a ba su saboda hidimar sallah, manufarsu ita ce a yanka raguna a je a yi addu'a. Su dai ba wai a daina zalunci ba, matuƙar azzaluman za su ɗiba daga cikin zaluncinsu ba su, to ta gyaru. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To kun ga wannan fitina ce wadda yake za ta iya tabbatar da lalacewar tarbiyya. Kuna ji ga malaman bid'a nan ana da su, ba sa fitowa suna wa'azi akan ɓarnace-ɓarnace da ake yi. A garin Bidda a yanzu akwai mutum yana nan yana da mata fiye da 120. Jaridu da suka ruwaito wai 80 da wani abu, duk an rage ne, matan shi sun fi 120. Boka ne, matsafi. Duk matar da ta zo neman magani wurin shi, in ya ganta yana so sai ya tsafe ta, sai ta ji cewa ba za ta koma garinsu ba, kawai shikenan da ta zauna sai ya ce shikenan ya ɗaura kan shi aure da ita. To shikenan, lokacin da al'amarin shi ya bayyana, sai 'yan jaridu suka je aka yi hira da shi. Ana yin hira da shi, kalmar farko da ya fito ya ce, sai ya ce yana neman duk wani malami da ke da hujja a Ƙur'ani inda aka ce kada a yi mata yawan da aka so, iya yadda aka so, a kawo mishi. Ni na fara bashi ansa a jaridar Daily Trust, na ce to wannan amsar kada malamai su sa baki, domin shi ba malami ba ne. Malami ne yake ba da ƙalubale ga malamai. Ma'ana 'yan mata ne 'yan alibidi wanda ba su iya miya ba, yaushe za su ce duk wata mata da ta iya miya ba ga tsoro ba ta zo? A'a, ko 'yan alibidi ne. Alibidi ko ya daɗi ko ba ya daɗi ba, dama ɓararrake ne, a ci ciki ya ruɗe. Ba a maganar ba miya ba ce, it's not a standard stew, ba ma'ana ba abinci ba ne haɗaɗɗe. Ma'anar wannan maganar shi ba malami ba ne, boka ne, yaushe zai tunkari malamai da ƙalubale? To haka dai wannan magana. To da magana ta ci gaba da yaɗuwa, sai tashar talbijin ta ƙasa ta je ta hira da shi. Gashi nan da shi da matan da 'ya'yan da gidan da irin abincin da suke ci, standard abinci suke ci irin na shugaban ƙasa. Duk yawan nan nasu kusan mutum 150 ne ko da 60 a gidan shi, da mata da ainihin 'ya'ya, afuwan, kusan mutum 350 ne a gidan shi, da mata da 'ya'ya da ma'aikata da sauransu. Amma shinkafa da suke ci irin shinkafar da shugaban ƙasa ko gwamna zai ci, abinci suke ci lafiyayye. To a nan ne sai ya fito yi maganar da ta sa nake gaya muku wannan maganar. Ita ce sai ya ce da ake cewa wai manyan ƙasa su sa baki, ya ce su manyan ƙasan su zo su sa mishi baki mana, ba su suke zuwa wurin shi ya nemi su aiki yana ba su magani ba? Kun ga ba za su iya magana ba. Me yasa ba za su iya magana ba? Su suke cin more shi, su suke kawo mai wannan abincin da yake rayuwa. In ba haka ba, sallar Juma'a da muka yi ƙarfe 9 ita ta fi muni, ko kuwa auren mata fiye da 120 wanda babu dalili? Mu ko dalilai muke da su. Mun je an taru da malaman da ake ji da su, mun kure su kakab, ba su da dalilai. Amma sai aka ce mun aikata mugun abu, aka yi ta surutu a duniya. Sarkin Zazzau ya sa baki, dagaci ya sa baki, hakimi ya sa baki, malaman ƙungiyar Izala, malaman ƙungiyar ɗariƙa, duk wasu munafukai da ke Najeriya sai da suka sa baki akan ba su yadda ba. Amma me yasa sarkin ainihin Bidda, Etsu Nupe na Bidda, ya ja baki ya shiru akan wannan? Me yasa gwamnan Niger ya ja baki ya shiru, Babangida? Me yasa tsohon shugaban ƙasa IBB Babangida ya shiru? Me yasa Abdulsalam tsohon shugaban ƙasa ya shiru?
Ina 'Yar'Adua shugaban ƙasa, me yasa ya ja baki? Ina limamin Abuja? Ina Sharu Sale da yake cewa shine shugaban masu fatawa na Najeriya? Ina Ɗahir Bauchi? Ina manyan malamai giggansu da ƙananansu? Sun ja baki sun yi shiru. Me yasa? Saboda manyan ake wa tsafin, manyan su suke cin moriya. In ba haka ba, tun da muke a nan ba mu taɓa jin labarin wanda ya mata da sunan musulmi kuma wai har ya ce sunan shi Muhammadu Bello, yana da mata 100, fiye da 20 fa. Kuna magana 89, wannan tsohon labari ne. Matan shi sun fi 120. ‘Ya'ya ga sunan birjik, kuma kowa makaranta yake, yana jin daɗin rayuwar shi. Me yasa? Saboda ana kawo musu kuɗi, maƙudan kuɗi, saboda ubansu matsafi ne, ubansu boka ne. Jama'atu Nasrul Islam hatta zartar da hukuncin cewa abin da ya yi kisa ne akan shi in bai tuba ba, sai ta da ta ce ta janye. Me yasa? Da ya zo wannan maganar ya ce, to ai ina manyan ƙasan nan, su fito mana su hana shi. Nan da nan Jama'atu Nasrul Islam sai ta ji tsoro, sai ta ce ta janye, saboda abin nasu dama ba ilimi ba ne, munafunci ne. In ba munafunci ba, yaya za ku faɗi hukuncin Allah akan mutum, sai dan kun ji ya ce manyan yake wa aiki, kuma sai ku ce to kun janye? Ma'ana Allah ya fasa hukuncin kenan. Muna garin nan a Zaria, muna samari, yau kusan shekara 30 da ta gabata jama'a, aka kama gidan yankan kai a Sabon Garin Zaria. Hoton suwaye aka gani masu cin kan? Manya-manyan ƙasa, manya-manya. Sa hannun suwaye? Wannan wurin an ja baki an yi shiru, ba a yi wani hukunci ba, sai aka yi shiru saboda manyan ne suke yi. Gidan yankan kai yanzu guda nawa muke da shi? Ga ɗaya can wajen Kwangila, na sha yin ishara a kan shi. A nan cikin tsakanin Gaskiya Kwatas da Tudun Jukun da Tukur-Tukur akwai gidan yankan kai. Menene yasa ba za a ɗauki mataki akan waɗannan wuraren ba? Saboda manyan ne suke cin kan? Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda 'ya'yan talakawa ake kamawa, saboda almajirai bayan Allah ake kamawa. A wane ya fito da daddare, matar shi tana naƙuda, ya tafi ya nemo babur, kafin ya dawo an ɗauke shi. Matar tana can tana naƙuda, naƙuda ta kashe ta, shi kuma yana can an yanke kan shi. Waɗannan abubuwa ne fa da an yi su, an ji an gan su a garin nan, amma an ja baki an yi shiru. Sallar Juma'a ce ƙarfe 9 laifi shine. Sannan Sarkin Zazzau sai hankalin shi ya tashi, gwamna hankalin shi ya tashi, shugaban ƙasa, malaman bid'a, malaman ƙungiyoyi, malaman ɗariƙu, sai kowa lokacin jijiyar wuyan shi za ta tashi. Kuma mun ce in ba ga tsoro ba, a taru mu da su a filin su kuwa, ba nan ne dandalin Zaria ba, a yi yar ƙura mana, tun da abin nasu sun ce ba ilimi ba ne, sun kasa. To amma ga abin da ya damu al'ummar Zaria, an kiyaye musu maganin shi. Yanzu duk mutumin da ke Zaria ba shi da aminci akan 'ya'yan shi. Mutane nawa ne aka kawo mana cewa cikin azumin nan muna tafsiri, ana wa'azi, a yi addu'a, wance ta ɓata, dattijuwa wance, matar aure wance, 'ya'ya kaza, yaro kaza, duk sun ɓata. Ya za a yi mutum ya ɓata? Mutum agwagwa ce? Agwagwa ce za ta ɓata, jaki ne zai ɓata. Amma ya za a yi mutum ya ɓata da bakin shi ya ɓata? Ba zai yiwu ba, sai in kama shi aka yi. In ba haka ba, mutumin da yake Dogarawa, idan ya makuwa ya samu kanshi a Gwargwaje, ai zai buɗe baki ya ce, "Jama'a, ga anguwar da nake." Ba za a kai shi ba? To amma an kame shi aka barbaɗa mishi hoda fiya fiya fa, shikenan sai a je sai gan shi kawai a cikin wani gida. Waɗannan irin malamai waɗanda suke matsafa ne, malaman bid'a ne, 'yan duniya ne, yau su ne suka bi suka makalkale jikin gwamnatocinmu na ƙananan hukumomi da gwamnatoci na jiha da gwamnatoci na tarayya. Waɗannan irin shaiɗanu su ne yau a jikin ministocinmu da permanent secretaries. Yau kwamishinoninmu suna nan sun makalkale wa irin waɗannan. Yau jama'a, ba za ku yi mamaki ba, yaro ɗan ƙarami bai wuce shekara 35 ba, an ba shi kwamishina, yana cikin mu Ahlus Sunna tsindim. Shikenan sai muka daina ganin shi, sai ya take wando, sai ya aske gemu, shikenan sai fara yawo da 'yan mata a mota. Shikenan kwana biyu kuma, a me yasa ne baka da ala? Sai wai mu ba ma addu'a. Muka ce a gidan uwarwa aka ce ba ma addu'a?
Wai mu ba ma addu'a. Wace addu'a ka zo ka ce kana so a taya ka ba mu maka ba? Amma me yake nufi? Mu ba ma tsafi. Shi kuma yana son a yi tsafi ne. A ce a je a samu nonon mace na hannun hagu a yanko, a je a samu farjinta a yanko, a je a samu azzakarin saurayi a yanko, a zo za a haɗa nan da nan, da zaran an zo ta zarce, kai ne za a ce kai ne za ka ce. Saboda neman duniya ne kawai. Dama wai sun ce duniya a neme ki ta hanyar banza, wai duniya ba a neman ta ta halal, sai an yi kisan kai, sai an sha jini da ƙoƙon kan mutum sannan za a samu duniya, sai an yi sujuda ga gunki, sai an yi zina da jaka, sai an yi zina da mahaukaciya. Duk wannan kirarin da suke wa duniya kenan. Amma kuma kuna ganin ga yadda ƙarshen su yake kasancewa nan. Sai Allah ya ɗora mutum rashin lafiya, a je a bincika, a saka shi a cikin na'urar gaba ɗaya ta binciki tun daga ɓargon shi har fatar shi, a ce an gano ba wata cuta, a halin kuma yana ihu cewa shi fa bai da lafiya, kuma na'urar ta ce lafiyar shi lau. Ya taɓa Allah ne, ya taɓa Allah ne. Ina ce a garin nan muna zaune muka ji a gidan rediyo aka faɗi wata magana gaba da gaba, kuma jama'a aka dake aka yi shiru. An ce wani, kai, an ce kana shan giya. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce amma ka taya na addu'a, na rage, na kusa tuba, ka taya na addu'a Allah ya sa in tuba. Sai ya ce to ka yi min wannan tambaya ta maka daɗi? Ya ce to ni kuma zan maka tambaya. Suwana da suwana iyayen gidanka, su ka san cewa ba giya suke sha ba, jinin mutum suke sha? A nan gidan rediyo aka yi wannan magana a garin nan muna ji, kuma magana ta wuce. An ce wane da wane su jinin mutane suke sha, kuma an ja baki an yi shiru. To jama'a, idan ya zama shugabannin da ke jagorancinku suna yanka mutane suna shan jininsu, ran da aka ce ga wani zai sha giya za su hana shi? Ai ta zama ƙaramin alhaki, domin duk haramcin giya ai bata kai jinin mutum ba. Allah ya kyauta. To kun je ji wannan. To sannan abu na shida, gurɓacewar kyakkyawar alaƙa tsakanin zamantakewar jama'a. Kowa ya zama mai cin gashin kanshi a tarbiyya, ba ruwan wani da ɗan wani. Wannan ma lalata tarbiyyar mu. Misali, mu a sadda aka haife mu daga baya bayan nan ma mun tashi mun ga wata irin tarbiyya: dattijo ɗaya in ya faɗi doka, duk yaran anguwa za ta yi aiki a kansu. Idan kuka hangi dattijo kuna wani mugun wasa, da kun hange shi kafin ya shawo kwana sai ku watse, ko ba ku san kowaye ba, saboda kun san ya isa, shi kuma ya san ya isa. Amma yanzu wa yake maganar kai wa ɗan wani magana? Ɗan kama in kai mishi magana zai dube ka ne ya ce, "Dad, shit," cewa baba kai kashi ne wannan maganar da kake, ka gafara ka ba mu wuri, kai ba ƙauye ne, muna holewar mu zaka abin nan. Wai shi ya zama bature, ya je ya yi boko. Tarbiyya ta lalace. A da dattijo ɗaya zai tara yara 50 ne musu kaciya, da 'ya'yan shi da waɗanda ba 'ya'yan shi ba, kuma kowane yaro sai an sai bunsuru an yanka an kai shi gidansu tare da bunsurun. A da idan sallah ce, dattijo ɗaya ne zai siyo atamfa guda 70 ya bi ya raba wa mata da yaran anguwar. Saboda haka aka rayu cikin mutunci. A da babu wani dattijo da ake faɗin sunan shi a anguwar. Kowane dattijo ana faɗin shi da sunan baba, kowace dattijuwa ana ce mata baba ko inna ko goggo ko ya duka ko ya finda ko wace ce. Amma yanzu kowane dattijo da sunan shi ake faɗin shi. Kowace dattijuwa yanzu da sunanta ake faɗinta. Wannan ya lalata mu, ma'ana taɓarɓarewa da rugujewar tarbiyyar da ke tsakaninmu. Wannan ya taimaka wajen tarbiyya ta gurɓace. Sannan gurɓacewar kyakkyawar alaƙa a tsakanin iyaye da hukumomin makarantu da malaman 'ya'yayensu. A da Parent Teachers Association, wato ƙungiyar malamai da iyayen yara, ƙungiya ce da ke haɗuwa don a yi aiki tare, a gudu tare, a tsira tare. Ma'ana malamin da ke karantar da 'ya'yanki ko malamin ɗanki ina da cikakken iko, don shi malamin kin san ba zaluntar ɗan zai ba. Shi malamin yana jin cewa wannan ɗan ɗan shi ne, amana aka ba shi. Jama'a, headmaster mu ba musulmi ba ne, kirista ne.
Amma har gida yake bin mu lokacin hutu ya rinka tambaya, wane ya je makaranta allo? Wane ya je ya yi sallah? Wane an aike shi ya ki zuwa? Da bulala shi zai je. Ba musulmi ba ne. Duk yaron da ya makaranta firamare shekara 30 zuwa sama a lokacin nan a Muciya ya san Malam Cindo, abin da yake kenan, da bulala shi zai zo. Duk gidan da yake da almajiri ko ɗalibin shi a gidan ya sani. Yana zuwa zai ce, "Ina wane?" Ce gashi, sai ya shigo. "Ina uwar shi?" A kira ta. Yana yin sallah? Arne ne fa shi din, ba sallah yake ba, amma ya ce an ba shi amana 'ya'ya ne. Don haka sai ran da ya rubuta certificate ya baka sannan ya sallame ka. Don haka dole za ka yi sallah, ko ba don Allah ba, ko don Malam Cindo. Dole uwarka ta baka niƙa ka je ka kai ko surfe, saboda in ba haka ban Malam Cindo ya bullo da la'asar aka ce an baka surfe ka ki zuwa, bulala 10 ce a zauren ku zai kwantar da kai ya maka, ya sa yaran gidanku su ɗaga ka sama, ai maka bulala, sannan ya ce ai maka gwalo, ai maka yeho, a duba kai babban titin Muciyan nan, a sa yaran anguwa su kalle ka. Wannan ya taimaka wajen tarbiyya. To amma a yanzu fa sai aka waye gari muna da ƙarancin malamai da za su ainihin taimaka wajen tarbiyyar. Malami ne zai ga yaro yana shan ganye wiwi, sai daka mishi tsawa ya ce, "Kawo nan, ka gan ka wawa kawai, ka isa ka sha ne?" Sai karɓi, sai karasa. Shi su ne manya ya kamata su sha wiwi, wai ka isa ka sha wiwi ne, kai kawo nan, sai ƙwace, sai mutsitsike kawai ya sha, shi kenan, ya daka wa yaro tsawa ya tafi. Kun ji, wato ta halatta a sha ta kenan ake so a ce, kadai dai ba za a ainihin sha ba ne in an girma. Wannan lalacewar tarbiyya ce, Allah ya kyauta. Waɗannan su ne kaɗan daga abubuwan da na yi tsokaci, na yi nazarin su dangane da abubuwan da suka gurɓata tarbiyya ko suke gurɓata tarbiyya. Idan na zo don in yi magana akan yaya za a bi a gyara waɗannan abubuwa da suka gurɓace, ya za a magance su, sai in ce abu na farko, lallai ne hukumominmu su dawo zuwa ga tsarin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen gudanar da shugabanci da kuma gudanar da jama'a, tare da waiwaye, a waiwaya baya a ga yaya ne magabata suka yi domin ɗaukar kyawawan darussa. A nan ne zan ba da shawara lallai akan a nemi littafin Akhbaru Umar, wanda ainihin malamai biyu suka rubuta, a Sheikh Ali da kuma a Sheikh Naji At-Tantawi suka rubuta shi. Wannan littafi yana ɗauke da labaran Sayyidina Umar da yadda Umar ya shugabanci da irin adalcin da Umar ya. In na so bari in ɗanɗana muku kaɗan daga cikin abin da ke cikin littafin. Misali, tarbiyya ta kai tarbiyya a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Umar ya sa doka na a daina yin caca. Shikenan sai mutane suka daina yin caca. Rannan sai wasu suka je suka samu wani tsohon gida, suka je suna caca a tsakar gidan, suka kulle ƙofa. Da suka kulle ƙofa sai suka ci gaba da yin caca. Sayyidina Umar dare yayi yana kewayawa, yana patrol, yana binciken yaya talakawa suke, sai ya ji kayaniya. Da ya ji kayaniya sai ya natsu, sai ya fahimci caca ake yi. Sai kama katanga, sai ya haura, sai ya dira cikin gidan. Yana dira sai 'yan cacan sai suka dake, suka ki watsewa, sai suka tsaya. Suka ce mishi, "Lafiya?" Ya ce, "Na kama ku kuna caca." Suka ce, "Gaskiya ne, mu ma mun kama ka." Ya ce, "Yaya kun kama ni?" Suka ce, "Yawa, ka kama mun muna caca, Allah ya hana caca, kuma kai mai mulki ka hana caca, amma mu ma mun kama ka ka haura katanga, domin Allah ya hana a haura katanga, cewa ya wa'atul buyuta min abwabiha, in za a shiga gida ta ƙofa ake shiga. Dan haka mun yadda mun saba wa Allah, kai ma kuma ka saba wa Allah." Umar ya ce, "Haka ne, to mu haɗu mu tuba, ku bar caca, ni ma ku buɗe min ƙofa mu fita." Yanzu kun ga tsari ne na adalci ya kai ga haka. Ma'ana har mai laifi ya yadda ya yi laifi, amma kai ma da kake son ka hukunta shi sai ce kai ma ga laifi tattare da kai. Na dawo tafiya, na zo wajen Funtuwa, sai 'yan Road Safety suka tare ni, suka ce wai fitila ta ta gefen mota ta fashe. Na ce gaskiya ne.
Sai na ce, amma ba ta wace kaɗai ta fashe ba, ta kuma ga ta nan fasashiya ce, babbar ce ma ta fashe kuma. Imana fiyoran ka'idar duk ɗaya ce. Ni tawa ƴar ƙarama ce ta fashe, parking light, ku kuma babban ma gaba ɗaya a fashe take, babu idon ma a cikinta. Ni ko ta akwai idon, yadda in ta kyasta za a ga ta haske ne da yawa dai, ba irin yadda ya kamata ba. Amma ku ta ku ba idon ma gaba ɗaya, ba kwalbar, ba fitila. To ya aka yi kuma? Shine sai ɗayansu ya ce, kai fa na gane ka, mun taɓa tare ka can wajen Sakkwato muka yi ta jayayya da kai. Na ce ba wani abin da na faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Sai ɗayan ya ce, malam, wuce ka ba mu wuri. Na ce Allah ba mu alheri, ku je ku gyara taku, ne ma in gyara tawa. Allah ya taimaka. Sayyidina Umar ya shigo cikin gidan shi, yana da matar shi sunanta Atika. Sai ya same ta tana sallah a wata sabuwar dadduma. Sai ya tsaya a kanta, sai da ta yi sallama ya ce, ina kika samu wannan dadduma? Sai ta ce, gwamnan ka ne zai zo ganin gida Madina, shine ya siyo mini tsaraba. Shine ya ƙwace dadduma ya je ya samu wannan gwamna. Yana zuwa sai maka mishi dadduma a ka. Ya ce, me ya haɗa ka da matata za ka kawo mata tsaraba? Ma'ana ba yana magana tsarabar ba ne, asalin abin da yake magana, ina ka samo ta? Dukiyar jama'a ka sato ka zo ka kawo mana cin hanci. Yanzu ba haka ake yi ba? Sai a kashe mu raba da manya don manyan su rufa maka asiri. To amma akwai wata rana sunanta yau matublas sara'ir. Rannan sai an tona asirin komai, la takhfa minhum khafiya, babu wani abin da zai ɓoye ga Allah. Allah ya kiyaye. Haka dai Sayyidina Umar, Allah ya kara mishi yarda, a zamanin shi gwamna ya kawo mishi wani irin biskit mai daɗi. Umar ya zo ya ɗauki wannan biskit ya ɗanɗana ya ci, ya ji zaƙi can. Sai kira wannan gwamna ya ce, ai sai kira ɗan aike ya ce, wannan biskit da gwamnan Azerbaijan ya aiko ka ka kawo, duk ƙasar Azerbaijan ana cin irin wannan biskit ne? Sai ya ce a'a, wannan sai dai state house, sai government house, sai gidan gwamnati, sai gwamna da matar shi da 'ya'yan shi. Sai ce to ka ɗauki kayan tsiyar shi ka mayar mishi, ka ce ya ciyar da talakawa abin da yake ci a gidan gwamnati, tunda dukiyar ta talakawa ce. Bai kamata a ce mu mu ci dawa datsa ko ba datsa ba, kuma a ci kaza kaza fresh a gidan gwamnati. Ya kamata ne ya zama abincin zai zama iri ɗaya. Don haka Sayyidina Umar wata rana ana yunwa jama'a, ga abinci a gidan gwamnati, sai ya ƙi ci, sai ji cikin shi yana ƙugi, sai ke cewa cikin shi, ya ke uwar hanji, ki yi kuka ko ki yi shiru, ba za ki ci ba har sai talakawan musulmi sun ci. A yau yunwa jama'a da yawa suke fama da ita. Yanzu fa wani yana nan ba yana maganar tuwon sallah ba ne, yana maganar gobe ko akwai garin rogon da zai jiƙa ya sha da safe. Ba yana maganar tuwon sallah ba ne. Tuwon sallah wani yau shekarar shi 10 ya yi sallama da tuwon sallah. Kuma wannan irin talaucin abin ya bani mamaki. Bare da muka yi taro a Makka da wasu abokanmu suke cewa dan Allah layya da alhazai suke yankawa a rinka daurewa ana ɗibowa ana baiwa talakawan musulmi da ke Makka, musamman Hausawa. Na ce ba ana rarraba bai? Ce a'a, in dai da sarari mu yi musu hanya su rinka samu. Ya ce domin wani yana nan zaune a Makkan nan, nama daga bana sai baɗi. Talauci wato ko ina akwai talauci. Shi yasa annabi in yi sallah sai ya addu'a kafa uku, sai ya addu'a guda uku ce a cikin addu'ar, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa azabil qabri. Allah ka tsare ni daga kafirci da fatara da azabar kabari. Fatara mugun abu ce. Idan fatara ta daki mutum wani lokacin sai ya kasa bautawa Allah. Sannan fatara tana kai ga kafirci. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Kenan lallai ne hukumomin mu su dawo su koma yadda Shehu Usman ya bar su, su rabu da tsarin da Bature ya zo ya kawo. Wannan kuma shine tsari na adalci. Kun san cewa a ƙasar nan tamu da kafin Bature ya zo ya rugurguza gwamnatin musulunci ya kafa ta kafirci wadda take ɗauke da fasikanci, kun san cewa mace za ta fita komai tsakar dare ta je duk inda take so? Kun san cewa matafiya za su tashi koyaushe su yi tafiya? Kun Ku ɗauki ƙaramin wannan misalin, yanzu a ƙasar Makka ko Madina ba a yin tafiya galibi sai da daddare, musamman yanzu da watan azumi. Za ka yi tafiya daga Makka za ka je Madina, sai ka bari sai ƙarfe 9 na dare ko ƙarfe 10 an gama sallar tarawih, sai ka je ka shiga mota. Ƙarfe 5 na asuba an iso da kai Madina. Hanyar ko tsuntsu babu a hanyar, balle ɓarawo, ko tsuntsu ba za ka gani ba. Duk abin da zai ja matsala an kawar da shi a hanya. Amma kuma mutane su sani da cewa Allah yana kawo wa mutane tsaro ne da gwargwadon imaninsu da Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ayat da Allah madaukakin sarki yake magana akan Annabi Ibrahim da shi da jama'a shi, da Allah madaukakin sarki ke cewa wato waɗanda suka yi imani da Allah, waɗannan su ne suke cikin aminci, ula'ika lahumul amn wa hum muhtaduna. Waɗannan suke cikin aminci kuma su ne shiryayyu. Idan kuna son Allah ya kawo muku cikakken tsaro da zaman lafiya, Allah ya raba ku da 'yan tauri da 'yan daba da ɓarayi, to imaninku da Allah ya yi ƙarfi. Mutanen Makka da Madina imaninsu da Allah yana da ƙarfi, don haka Allah ya taimaka musu ya zaunar da su cikin aminci. Sai ku ga mutum ya gama kasuwancin shi, da watan azumi ba sa rufe shago, da lokacin hajji ba sa rufe shago. In ka gama kasuwancin ka kawai sai ka ja labule, sai ka saki, sai ka tafi ka gida ka kwanta, sai gobe ka dawo. Kuma ba mai gadi fa, ba a ɗaukan mai gadi a kasuwa, babu mai gadi duk Makka da Madina da Jidda. Shari'a Mansur ɗin nan da kuke jin ana cewa rumbun kuɗi, zinare ne zalla. Amma in aka kira sallar asuba sai Balarabe sai ya saki labule, sai tafiya shi, sai je kwanciyar shi, ba zai zo ya buɗe ba sai bayan sallar tarawihi. Tsawon wunin guda ba mai gadi. Sannan ya gama kasuwancin shi 12 na dare sai ya saki labule, ba zai zo ya buɗe ba kuma sai gobe. Ba mai gadi kuma ba ɓarawo. Kuma za ki bi tsawon layi ya fi tsawon majarar ɗin nan, babu ɗan sanda, babu ɗan agaji ko kwada, amma kuma ɓarawo ba zai zo ba. Shine yadda su da Allah, sai Allah ya sa musu aminci. Amma ku duba halin da muke ciki jama'a. Yau shekara 2 da ta wuce na je garin Bauchi wa'azi, aka bani labari wanda ya tsorata ni cewa wasu yara ake fama da su, 'yan kalare sunansu, wato 'yan daba. Da magariba ta yi sai su rinka bi gida-gida suna zina da matan aure. Sun fi ƙarfin 'yan sanda, sun fi ƙarfin kowa, an rasa yadda za a yi da su. Kawai dai tsoron da ake, to yau kuma ina za su duro, gobe kuma ina za su dira. Sai da Allah Maɗaukakin Sarki da kanshi ya yaye fitinar. Amma wallahi akwai limamin da sai da ya sawo baƙaƙen kaya tun daga rawani har riga har takalmi har agogo, ya zo da baƙar takobi sharɓeɓiya, ya ce za a yi jihadi a kansu, za a yi kaza, za a yi kaza. A wannan ranar sai da yaran nan suka je suka yi fyaɗe da mata sun fi guda 50, matan aure. A nan Muciya, yau kamar shekara 7 ko 8 da ta wuce, yara ne 'yan anguwar Muciyan ne, a nan aka haifi uwayensu ma, a nan aka ɗaura auren uwayensu, amma suka zama 'yan iska tsakanin Muciya da Babban Titi da sauransu. Da tsakar dare za su fita suna fashi, suna zinace-zinace da matan aure. Yaro aka kama ya yi zina da tsohuwar da ita ta yaya uwar shi. Tsohuwa ce 'yar shekara 60 da wani abu, ashe ita ta ɗauko uwar shi yaye ta yaye, ya je danna tsohuwar na ya zina da ita. Amma me ya faru? Sai ga iyayensu sun tafi police headquarters, sun je su karɓo su, su yi belinsu. Madadin in suka ji za a sako su, su je su roƙi 'yan sanda a je a harbe su, an rage iri. Amma iyayensu suka karɓo su, suna nan yanzu da karnukansu, suna wuni suna bacci, sai da daddare su tashi su shiga operation. A Muciyan nan ga yara an haife su yau sun gagari kowa a Muciya. Magariba na yi sai su fito da ɗan ƙaramin mashin suna gudu, su kashe wutar gaba, su kashe wutar baya, su doke wannan tsohuwa, su kaɗa wannan yaro zai kai wa kakashi abinci. An yi, an yi, an yi, an yi, an rasa yadda za a yi. Ƙarshe da abin ya faskari mutanen Babban Titi shine fa sai suka ce wai bari su sa irin kabarin Maitatsinan nan, duk wanda ya rugo da gudu Tudun ƙasa ya kada shi, sai su haɗu su bubbuge. Wai iya abin da wanda duk cikin yaran ba wanda ya kai shekara 30, ɗan shekara 17, 18, shekara 22 ne, amma sun gagari iyayensu. Me yasa? Idan ku ba ku zama mutanen kirki ba, Allah ba zai bar 'ya'yanku su zama mutanen kirki ba, kuma sai Allah ya azabtar da ku daga gare ku. Da 'ya'yan inyamurai ne suka hauro su ne, sai a ce 'ya'yan inyamurai ne. Da daga wani gari ne, amma a anguwa aka ɗaura auren iyayensu. Ga wannan ya je ya danna tsohuwa 'yan shekara 60 da wani abu, ya zina da ita, ita ta yaya uwar shi. Karewa dai kenan. Wannan ba musiba ba ce? Musiba ce. Don haka kowa ya ƙoƙarin gyara zuciyar shi, ya zama mutumin kirki, don Allah ya zaunar da mu lafiya.